Me kuka zira min ido kamar su mayu? Ko ba ku san da ba ne?
Haba Alhaji.
Abba, so nake na san matsayin matar da na ga kana riƙe da jakarta.
Kada Allah.
Alhaji. Ya aka yi ne?
Ni fa kaga, ni fa wannan cacan na zo na kafa ta ne a nan wajen. Ba dan in ga ana irin wannan rigimar. Ni kawai so nake a kawo arziki a zaɓe a ci a talauta wani wani ya tafi.
Pam.
To don haka ba na son rigimar nan.
Amma sai ya ban kuɗi na ko, saboda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Ba shi ba ne da farko, saboda haka kawai kuɗi na nake so.
Allah rabu da shi. Na gaya masa sau ɗaya, na gaya masa sau biyu. Ai na gaya masa cewar na kira gangariya kuma yanzu za ta zo ta kawo mun. Kuma ita bata taɓa tsallake magana ta ba. In dai na gaya mata na tabbatar za ta zo.
Kaga darajar wannan gemun nan. Ni na san gangariya. In dai gangariya ta zo kuɗi ya zo.
Kai, ni fa gangan ma fa ba ruwana da ita fa, bare wata gangariya.
Waye kartagi a wajen nan? Ba ni ba ne?
Ba ka san gaskiya.
A na yadda za a baka.
Munafiki ne kai. Wani abu yake baka, eh.
Ni din ko? To
shi ma idan gangariya ta zo ai miƙa ma wani.
Amma kuma za ka daina zuwa wannan shimfiɗa.
In daina zuwa mana.
Amma to idan gangariyar kuma ta zo ta baka ba.
In ban da darajar kartagi da nake kallo, kai baka isa ka riƙe mai riga ba.
Caca ta ci mai tsire.
Kai baka isa ka riƙe mai riga ba.
Da ya ka ji sai ya mana. Za a baka da Allah.
Kenan ma ga ta nan.
To bari ta yau.
Kenan ma ga ta nan.
Caca ta ci mai tsire. Balle mai balangu sha sha sha.
Sake shi.
Matsiyaci kawai. Ɗauki kuɗinka.
Naji. Ni ai ba mace na tsaya take sai ta ban ba.
Rike nan.
Ba mace bace za ta riƙa
Rike nan sai na yanki kuɗi.
A buɗa buga mana. A buɗa buga mana.
Eh?
Yanzu ba muka ji ana rigimar rashin
Wai kana garin nan dama?
Nan wallahi. Ai ina ta binka a baya da mota. Na ga sai sambatu kake yi, na ɗauka ma ko rediyo kake ci.
Kana ta bina a baya da mota.
Kwarai kuwa.
Wai ba? Ni inda na fito an yi ruwan sama kuma kaga wani irin wato wani yanayi na Ubangiji nan ko ɗigo babu.
Wato gaskiya Alhaji Sadiq.
Eh.
Nan gurin.
Na'am.
Na ganka a gurin. Bai dace da kai ba. A matsayinka na babba, a matsayinka na yadda kake.
Eh.
Nan gurin bai dace da kai ba.
To ni dakata ba nan ba. Na farko dai na fuskanci inda ka sa gaba. Watan bi na kake kawai dan ka zo ka gaya min abin da bai shafe ka ba. Me ruwanka da irin wannan magana? Eh, watan irin ku ne masu ganin laifin wasu, ku ku danna nan. Idan ba ka da wani abu da za ka gaya min, da Allah ka.
Wannan abun ya daɗe yana so sama zuciya. To waɗannan ka rabu da su, kannuka ne, sun saba yi kullum sai sun yi wannan abu.
Wai kana nufin a wannan halin, a wannan rayuwar ake rayuwa?
Kullum a gidan nan haka nake fama da su. Kannuka ne kawai, ka rabu da su, ba ita ba ba shi ba. Ka duba zubin su mana. In ka ji amma.
Gangariya, lafiya? Shigo, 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 shigo. Subhanallah. Zauna, zauna, zauna. Gangariya, me ya faru gare ki haka?
Kaga dama muna wasan banza ne ni da wata ƙawata, sai na faɗo daga kan benen kusa da gidansu, shine sai na bibbige.
Yanzu abin da za yi, ai bai kamata mu zauna ba. Ya kamata mu tashi mu je asibiti. Saboda da ganin yanayin wannan taban naki akwai internal bleeding ko kuma dislocation. Tashi mu je asibiti.
Ba sai mun je ba, da sauƙi a yanzu.
To yanzu abin da za yi, bari in je samu ki wasu magunguna na kamar pain reliever ko kuma wani haka kamar wani wanda za ki shafa ko Mentholatum ko Rob ko Tiger domin a samu sauƙin abin. Eh? Kai wani irin mahaukaci ne, eh? Kai wani irin mahaukaci ne? Me yake damun ka, eh? Ashe baka da hankali? In ban da wawa ka to titi kana tunani?
Dadi, kai mahaifina ne. Ya kamata ka san cewar na gane halin da kake ciki, kuma ya kamata ka gyara. Domin gudun duk sanda Umma ta san irin abin da ni na sani a kanka, gaskiya akwai matsala. Kai, amma ka yi haƙuri.
Me kake ga haka? Abba. Shashan banza, shashashan wofi. Stupid. Ka isa ka ga magana, waye uban? Kai ne ko ni?
Daddy. Daddy. Daddy, ya
Ke? Wace ce wannan? Neman matan banza ka koma yi ko?
Daddy, wace ce wannan?
Dole ma in daina cacan nan. Kullum ni kenan da
Wallahi tana fashi. Haba. Ya za ka ban wannan?
To ku dakata, ku dakata. Gaskiya mun fi so ma kowa ya fito da abin da
Ya za a yi da na zo zan ci? Kun bani kullum da riga ɗaya sai ka ce likafani ba ko kayan kirki ba da zan ci sannan ka mun fashi.
To ai wannan Wannan harka mun fi son kowa ya fito da abin da ya zo da shi sannan a raba karta.
Ka taɓa ci na hana ka?
Ai shine shika-shikan caca, ka fito da kuɗi mu san za a yi.
Kai harkokin tsiyar ka yawa gare su wallahi tallahi.
Da gaske? To.
Wannan aya yake?
Yaya?
Nawa za a fanshe shi?
50,000 kuɗi hannu. 50,000.
A'a, kaɗa kati wanda
Ya da za ka tara hanya sai ka kwata.
Ai ba zancen tara hanya ba ne.
Wannan ɗora shi a sama ya faɗo ya kashe.
50,000.
Kai harkokin tsiyar ka yawa gare su. An kawo harka ka bari mai rabo ita sai kullum ka riƙa yin cinyedu.
Wata da
Wai me yasa kake da bakin hali ne?
Ina ne kai?
Kai haƙuri mana. To da na yi ne in ƙara ma dubu in ce 60 zan baka 70.
Za ka ba da 70?
70 kuɗi nan.
Ka tabbatar?
Habawa.
Ni ne fa.
Na san kowa ya kai.
Buga mu ji.
An gama.
Wallahi bakin hali gare ku wallahi. Ka bari a kada mu ci abun duk kowa ya amfana.
Kada mana. Hai! Wallahi shalme da kuɗin nan ba su kare ba, shalme tafi na so in musu wallahi. Shalme tafi! Kai! Wallahi kuɗin ne suka kare. Ga gangariya. Da Allah ba wasu ɗan kuɗi ne na ɗan
Haba da Allah, haba da Allah Jackman. Wannan agogon da ka sa na karɓi maka na Alaji miliyan 9 ba ake sai da shi, ya zo yanzu a caca an cinye shi 70,000, kuma an cinye shi yanzu in ma na baka wasu kuɗi cinye su za a ƙara yi. Abba, ina amfanin wannan caca?
Maganar business na zo mu yi da kai. To kuma na ga wata ta zo ta tsaya. Kuma wannan kasan business ɗin tsakanina da kai ne ko?
Gaskiya.
To babu inda zan je. Ina nan a gaba na za a yi abin da ma za a yi, ba inda zan je. To wani irin business wannan? Yanka jariran mutane kuke kuma sata mutane kuke yi. Wannan da business in dai na gaskiya ne to za a yi shi a gaban kowa. Ba inda zan, ina nan gurin.
Manaja, kar ka samu damuwa. Ka san yaro yaro ne. Yanzu abin da nake so da kai, mu yi magana, kar ka damu. Okay?
Mu yi magana. To, shikenan. Alhaji, daman akan business ɗinka ne na ga ka ɗan yi sanyi. Ba don komai ba saboda mun yi ƙoƙari ka zo ka zo ba ka samun lokacin zuwa. So sai muka ga cewa ya dace da mu ɗauko laptop mu baka, in ya so business ɗin sai ya koma through internet. To ba don komai ba saboda za mu iya turo ma saƙo, kai ma ka tura mana.
To babu damuwa.
To.
Let me have it.
Eh.
To wannan na gode, kuma in Allah ya so ya yarda zan yi ƙoƙari na. Sannan kuma maganar kasuwanci da kake, kar ka damu, komai zai dawo daidai.
An yi programming ɗin komai.
Allah, me kamun banza ne kamar da hankali talla? Fushi kake da ni?
Gangariya, idan ban yi fushi da ke ba da waye kamata in yi fushi? Eh? Kin mai da ni wani ƙaramin mutum. Ba ki da lokaci na. Dan me zan tsaya na bata lokaci na kai?
Alhaji, ina ganin kai baki ɗaya baka ma fahimce ni ba. Baka ma san me nake nufi ba. To bari in gaya maka. Daga lokacin da muka haɗa kai Alhaji, da na baka haɗin kai, da sai ka tunanin haka nake, duk inda naje haka nake albazazzara ban da kamun kai. Shi yasa ni da ma haka nake gaskiya, ni wanda duk zai mu'amala da ni da masu yi haƙuri. To ni yanzu ka gani shi yasa.
Da sana wallahi sai na ji na ƙara son ki. Kuma na fuskanci kare mutuncin kike. Ai ni da duk tunani na cewar ni kaɗai kika tsana. Amma yanzu na gane. Wata mutuncin kike karewa.
To ba gashi ba? Yanzu saboda Allah da na saki jiki, da haka nake sakin jiki na anyhow. Ai da yanzu din na tsufa duk sun sukurkuta ni, amma jibe ni fa fes da ni. Har yanzu gangariya ce ni. Kuma kullum ina fita biyo na ake ire-iren ku. To ka gani ai kamun kai na da kyau.
To amma me yasa ake kiran ki gangariya ɗaukar mai dala?
Abin da yasa ake cin gangariya ɗaukar mai dala, sai dai bana kula in bros, bana kula ƙazamin yara. Sai ire-iren kuma church masu kuɗi a hannu. Da kuma ke mu'amala saboda ina neman ni kullum wanda zai kula da ni. Alhaji, ina so da Allah da Annabi ma za ka siya min laptop.
To gangariya, ai wannan ya fi komai sauƙi. Baki da matsala da siyan laptop.
To amma bari ka ji, yanzu kafin ka siya min ka koya min da taka.
Jafar, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, abin da nema ba zan ƙara ba. Kuma ni koma wa za ka nema ka je ka kula ta, ni dai dan Allah kar ka rabu da ni, ka yi haƙuri. To. Ni na isa in zo gurin ka ba kuɗi, ga su, kaga kuɗi na kama.
Ki yi haƙuri mana. Ba na so ki saka matsalar gidan nan a zuciyarki ta zo ta zame miki damuwa ba.
Wai amma Umma, har ni Abba zai wulaƙanta. Wai me muka yi wa Abba ne?
Ina wannan abin da yake faruwa, Alhaji ba haka kawai bane. Asiri aka yi mishi.
A'a Umma, Dadi shi ne kaɗai ya so ya mai da kansa haka. Babu wani asiri da aka yi masa. Domin kowane mutum yana iya canza zuciyarsa a lokacin da ya so.
Wai kai Jamilu, so nawa zan maka magana akan irin wannan? Ban hana ka na ce ka daina kausasa harshenka akan iyaye ba? Iyaye fa kowane iri ne haƙuri ake da su, ko da mahaukata ne su.
Ki haƙuri.
Abin da nake so da ku gaba ɗaya har ni kawai mu ci gaba da yi wa Alhaji addu'a. Allah ya ba mu haƙuri.
Ba gangariya. Me ya zafi? Da kana miki magana cewa dan me kika taɓa min laptop shine kika fushi, kika fito cikin fushi? Eh?
Sai ka ce mahaukaci ko wanda aka yi wa baki? To wallahi cikin biyu sai dai a yi ɗaya. Ko ka sake ni ka je ka ci gaba da zama da ita, ko kuma ita ka rabu da ita ka dawo mu ci gaba da rayuwarmu da kai.
Gangariya ta Jafar, Jafar na gangariya. In baki ba sai rijiya. Rijiyar ma irin zurfin nan wacce ta cika da kwalabe da duwatsu da kunami ma. Allah.
Mansura, yaushe kika fara fita ba da izini na ba? Eh?
Ban fito da izininka ba kuma bana neman izinin naka. Na zo ne yau a yi duk wanda za a yi a gidan nan. Saboda duk abin da ake ɓoyewa lokacin bayyana shi ya riga ya yi.